Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Juma'a 14 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Yau Juma'a 14 ga watan Afrilun shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
Kasar China ba za ta saida wa Ukraine ko Rasha makamai ba, a cewar ministan harkokin wajen ƙasar a yau Juma'a, a lokacin da yake mai da martani akan damuwar ƙasashen yammaci kan cewa ta yiwu Beijing ta ba Rasha taimakon soja. Shugaban Amurka Joe Biden na ci gaba da ziyararsa a Jamhuriyar Ireland a yau Juma'a, inda zai kammala ziyarar da yin jawabi a birnin Ballina. A yau Juma'a Koriya ta Arewa ta faɗi cewa ta gwada wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango wanda ke amfani da wani nau'in mai.
To, kanun labaran kenan. A taskar rahotanninmu kuma za ku ji cewa a Najeriya, yayin da masu kaɗa ƙuri'a suka shirya tsaf domin zagaye na biyu na zaɓen 'yan majalisar tarayya da ya kwana a jihar Sokoto, hukumar zaɓe ta ce har yanzu tana bitar ƙorafe-ƙorafe da suka kai ga ayyana zaɓen akan bai kammala ba. Shekaru 9 kenan da sace ɗaliban Chibok mata 276 a jihar Borno, har yanzu ba a san inda sauran 'yan matan 80 wato 98 suke ba.
Muna ciki tunani wanda ya fi misali, siyasa ma iyaye yawa sun riga mu gidan gaskiya game da wannan abin da ya faru saboda tunani da sauran abubuwa dai wanda.
A Jamhuriyar Nijar kuma, hukumomi sun musanta rahotannin da ke cewa an zartar da hukuncin kisa kan wasu 'yan ƙasar mata da ake tsare da su a ƙasar Saudi Arabia bisa tuhumar kama su da miyagun ƙwayoyi.
Saudiya kuma tana gaugawan hukuncin kisa wani lokaci bisa ga waɗansu dalilai na irin na siyasa, waɗanda duk wanda ya karatu ya san da akwai haka nan.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirinmu na Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuka aiko mana da kuma tsarabar muta watan Ramadan. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Kasar China ba za ta saida wa Ukraine ko Rasha makamai ba, a cewar ministan harkokin wajen ƙasar a yau Juma'a, a lokacin da yake mai da martani akan damuwar ƙasashen yammaci kan cewa ta yiwu Beijing ta ba Rasha taimakon soja. China dai ta sha faɗin cewa ba ta da ɓangare a yaƙin da ake yi a Ukraine, yayin da take goyon bayan Rasha a siyasance da kuma ta fannin tattalin arziki, a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka sanya takunkumin karya tattalin arziki a kan Rashar tare da neman maida ta wato ƙasar saniyar ware saboda mamayar makwabciyarta. Qin Gang shine babban jami'in ƙasar China da ya fito ƙarara yayi irin waɗannan kalaman game da sayar da makamai ga Rasha. Ya ƙara da cewa ƙasar China za ta kuma sa ido akan tsarin kai kayayyakin farar hula da kuma wanda soja za su yi amfani da su zuwa ƙasashen waje. Shugaban Amurka Joe Biden na ci gaba da ziyararsa a Jamhuriyar Ireland a yau Juma'a, inda zai kammala ziyarar da yin jawabi a birnin Ballina, garin kakannin kakanninsa da ke gabar tekun yammacin Ireland. Amma da farko ya tashi zuwa Dublin da safiyar yau Juma'a, inda ya isa garin Knock da ke karamar hukumar Mayo, inda zai zagaya wurin ibadar Our Lady of Knock, kuma daga baya zai ziyarci cibiyar kula da marasa lafiya da ake kira Mayo Roscommon Hospice. Daga baya arewacin Mayo, Biden zai ziyarci cibiyar nazarin tarihin iyali. Daga nan zai yi jawabi a majami'ar St. Muredach Cathedral da ke Ballina. A gobe Asabar ne dai da safe ake sa ran shugaban zai dawo na Amurka. A yau Juma'a Koriya ta Arewa ta faɗi cewa ta gwada wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango da ake kira ICBM a taƙaice, wanda ke amfani da wani nau'in mai. Ikirarin da idan ya tabbata zai baiwa Pyongyang damar harba makami mai linzami da zai kawo Amurka a cikin sauri ba tare da an gan shi ba. Kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewa na KCNA ya ce shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya sa ido a lokacin da aka harba makaman mai linzami na Hwasong 18 a jiya Alhamis. Kim ya nuna matuƙar gamsuwa da nasarar gwajin, a cewar KCNA. Kamfanin dillancin ya kara da cewa a yanzu makiyan ƙasar za su samu kansu cikin damuwa da fargaba, abin da zai sa su yi nadamar zaɓin da suka bi. Koriya ta Arewa ta daɗe tana son haɓaka makami mai linzami na ICBM da ke amfani da wani nau'in mai.
Wanda zai yi wuya ƙasashe kamar Amurka su gano shi su kuma daƙile shi. To, kuna sauraron labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kun kana magana da Abdullahi Ma'azu Asake. Mun ɗau abin da muhimmanci turar da hukumar zaɓe ta ayyana ranar 15 ga wata za a gudanar da wannan zaɓe, muka shirya tsaf. Wannan yanayi na azumi ba zai samu ji komi ba, domin kasantuwar za mu yi zaɓen ɗan majalisar tarayya da kuma ɗan majalisar dattawa. Kuma kasantuwar su huɗu ɗin duk da suke cikin takara, kowannen su ya riƙa, kowane mun san rawar da ya taka. To za mu hito gobe tun da wuri domin bambanta zare da abawa, insha Allah.
Mun shirya za mu fito mu zaɓi 'yan majalisunmu da sanatocinmu. Ramadan ba zai hana mu hito mu yi zaɓe ba.
Sunana Muhammad Mahi Sokoto. So babu shakka, kamar yadda mun yi wancan zaɓen na farko, muka hita muka zaɓi shugabanni waɗanda za su wakilce mu a matakai daban-daban, haka ko gobe idan Allah ya kai mu za mu hita mu yi tsaye domin ganin mun zaɓi shugabanni na gari waɗanda za su wakilce mu a matakai daban-daban.
To sai dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ce har yanzu tana kan bita akan koke-koke da take karɓa daga 'yan siyasa akan abin da ya shafi rumfunan da za a gudanar da zaɓukan, da yake wasu 'yan siyasa sun sha kokawa akan wasu rumfuna da suke korafin an saka ko kuma an cire daga zaɓukan da za a yi na kammala zaɓe. Kwamishinan tarayya na hukumar zaɓe wanda aka tura a Sokoto don kula da ofishin hukumar a jihar, Manjo Janar Modibo Alkali mai ritaya, ya ce hukumar ta shirya tsaf kuma za ta fitar da tsarin sunaye na rumfunan da za a gudanar da zaɓen kafin ranar zaɓe.
Amma political parties ne har yanzu da nake magana da ku suna kawo observation da complaint, kuma dole ne mu tsaya mu ji su. So shi ne muke adjusting abin da suka yi, mu duba complaint, sai mu yi review, sai mu kar mu fidda na yanzu, wani kuma ya sake kawowa, kuma maybe yana da reason da zai kawo. Shi yasa ba mu sake shi ba, yana nan muna da numbers ne. So muna so mu yi small meeting, mu yi reviewing, mu duba ko za mu yi adding ko mu yi subtracting based on the complaint.
Ita kuwa rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da wani bayani ɗauke da sa hannun kakakinta a Sokoto, DSP Sanusi Abubakar, inda ta yi wa jama'a kashedi daga saba dokokin zaɓe, ciki har da hana zirga-zirga a lokacin da ake gudanar da zaɓukan. Hukumar zaɓe ta ce ita ma tana aiki tare da jami'an tsaro, kuma ita ma ta yi kashedi ga jama'a akan bin dokokin zaɓe.
Waye yake kawo security din in ba mu ba? So yan siyasa da kuma dukanmu mu faɗawa yaranmu da yan uwanmu, don Allah kasu ta da hankali, kasu kawo wani rikicin da zai ta da hankali, don zaɓe ba do or die affair ba ne, ba mutuwa ba ne. So insha Allah security agency dukkansu kuma sun bani guarantee cewa za su fita, duk wanda ya kawo rikici, no matter ko ɗan kaɗan ne, za su kama shi.
Jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ta kasance jiha ɗaya kacal da za a gudanar da zaɓukan na kammala zaɓe a dukkanin mazaɓan 'yan majalisar wakilai na tarayya 11 da na 'yan majalisar dattawa uku, yayin da a jihar Kebbi, wadda ita ma ke arewa maso yammacin Najeriya, za a kammala zaɓen gwamna da na ɗan majalisar dattawa ɗaya da 'yan majalisar wakilai biyu. Yanzu dai zaɓukan na gobe su ne ake fatar za su kawo ƙarshen kammala dukkanin zaɓuka da aka shata gudanarwa a wannan shekara ta 2023. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To, gaida Muhammad Nasir dangane da wannan rahoto a dangane da abin da ya shafi shirya shirin-shiryen masu zaɓe a jihar Sokoto, inda za a sake zagaye na biyu na zaɓen 'yan majalisun tarayya, da kuma irin shirin da hukumar ta zaɓe ta ayyana ta ce tana yi. Tare fatan za a gafarce mu akan faduwar rahoton ba tare da an shirya ba. To amma yanzu lokaci ne da Maryam za ta dawo domin ci gaban labaran duniya. Maryam, gare ki.
An fara musayar fursunoni lamarin da ke da nasaba da rikicin Yemen. Ƙungiyar agajin Red Cross ta ƙasa da ƙasa ita ce ke shiga tsakani wajen musayar da aka fara a yau Juma'a tsakanin 'yan tawayen Houthi da kuma dakarun ƙawancen da Saudiya ke jagoranta da ke goyon bayan gwamnatin ƙasar, inda jirgin farko ya tashi daga birnin Sana wanda ke hannun 'yan tawaye zuwa birnin Adan wanda ke ƙarƙashin ikon gwamnati. Kusan fursunoni 900 ne ɓangarorin biyu za su saki a cikin kwanaki masu zuwa. Musayar fursunonin dai na zuwa ne bayan tattaunawar da aka yi a watan da ya gabata a Switzerland. Ana sa ran ɓangarorin biyu da ke fada za su sake ganawa a watan Mayu don tattaunawa akan batun sakin karin wasu fursunonin.
An kashe dubban mutane yayin da ƙarin miliyoyin wasu ke fama da yunwa sakamakon rikicin Yemen, wanda ake kallo a matsayin yaƙi tsakanin Saudiya da Iran. A shekarar 2015 wata haɗakar ƙawance da Saudiya ke jagoranta ta shiga tsakani a Yemen bayan da 'yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran suka kori gwamnatin Yemen daga birnin Sana'a a shekarar 2014. A jiya Alhamis hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyu suka faɗi cewa baƙin haure sama da 100,000 ne suka yi balaguro mai cike da haɗari ta Darien Gap a wannan shekarar a ƙoƙarinsu na isowa Amurka. Wato yankin da ke tsakanin Panama da Colombia mai koguna da tsaunuka da kuma dazuzzuka. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta duniya a wata sanarwar haɗin gwiwa sun faɗi cewa ƙarin adadin da aka samu abin damuwa ne. Ƙaruwar adadin ya nuna cewa mutanen da suka yi wannan balaguran mai tattare da haɗari sun lanka har sau shida fiye da a bara a wannan lokacin. Bayan ƙungiyoyin miyagu da ta yiwu bakin hauren za su haɗu da su wajen ƙetare dazuzzukan marasa hanya, za su kuma iya fuskantar koguna da ruwansu ke gudu sosai da kuma macizai masu dafi.
Dauda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar ɓangaren rahotanninmu. Shekaru 9 kenan a yau da 'yan Boko Haram suka sace ɗalibai mata 276 a makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke garin Chibok a jihar Borno. Kuma har yanzu ba a san inda 'yan mata 98 suke ba. Wannan lamari kuma na ci gaba da haifar da damuwa da kuma janyo cece kuce a ciki da wajen ƙasar. Wakiliyar Muryar Amurka Abuja, Madina Dauda, ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Wannan lamarin na sace 'yan matan ya faru ne a ranar 14 ga watan Afrilu ta shekara 2014, kuma tun lokacin ake ta cece kuce a kan lamarin. A Najeriya, tsohuwar ministar ilimi Oby Ezekwesili da tsohuwar babban darekta na hukumar tashoshin ruwa ta Najeriya Hadiza Bala Usman da wata 'yar fafutukar kwatowa mata 'yanci Aisha Yusufu sun kwashi shekaru 4 suna gudanar da zanga-zanga a ƙarƙashin maudu'in Bring Back Our Girls domin matsawa gwamnati lamba ta kwato 'yan matan. Wani abu da uwar gidan shugaban ƙasar Amurka a lokacin, Michelle Obama, ta bi sahun ƙasashen duniya na neman a dawo da 'yan matan. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samo wasu da dama daga cikin 'yan matan, amma har ya zuwa yau akwai 98 waɗanda ba a san inda suke ba. Shugaban 'yan asalin Chibok mazauna birnin tarayya Abuja, Nkeki Muta, ya yi bayani cewa.
Mu har yanzu muna cikin zulumi, muna cikin tunani wanda ya fi misali. Siyasa ma iyaye yawa sun riga mu gidan gaskiya game da wannan abin da ya faru, saboda tunani da sauran abubuwa dai wanda ba soki ba ne iyaye su samu kansu a cikin cewa 'ya'yansu ba mutuwa ba, amma suna hannu wasu mutane wanda har ma sun fi ƙarfin gwamnati. To gaskiya abu ya dame mu, saboda ni a zamanin na shugaba ni na gan cewa wannan abin da ya faru da har yanzu da ba iya an samu maganinsa ba, ina gani ba gaskiya aka yi ba. In ba haka ba Najeriya ta fi ƙarfi wannan.
A baya, ministan shari'a Abubakar Malami ya fito ya ba iyayen da ƙungiyoyin fafutukan kwato 'yan matan ƙarfin gwiwa cewa gwamnati za ta yi iyakacin ƙoƙarinta.
Abu mafi ala shi ne fahimta cewa gwamnati ta damu akan ainihin rashin samu waɗannan 'yan matan, kuma tana ƙarfafa matakai, tana ɗaukar ingantaccen matakai, tana ƙara ƙaimi na ganin da cewa an ɗauki kowane irin mataki na ganin da cewa an kai ga biyan buƙata ta wannan fuska.
Ita kuwa tsohuwar ministar ilimi Oby Ezekwesili da ta jagoranci zanga-zangar a baya ta amince cewa akwai gazawar gwamnati a lamarin.
In the movement, we over time realized that it is the failure of governance that resulted in the abduction of our Chibok girls.
Wani abu da ɗaya cikin jigajigan masu fafutukar, Aisha Yusufu, ta yi tsokaci a kai a wannan lokacin.
Muna gani idan ba a hukunta mutanen da suka yi sakacin nan ba, to za a ƙara yi ne, kuma abu ne da ba masu. Kuma banda haka, akwai wanda suke kuɗin da ya kamata a ba a sayan makami da sojoji za su yaƙin nan da shi har mu samu nasara, da kuma waɗanda suka kamata su kawo mana 'yan matan Chibok ɗin, duk ba su yi ba. Kuma ya kamata a hukunta su yadda ya kamata, because ba yadda za a yi sojoji ba a ba su makamai ba, kuma an ce su je su faɗa, ya za su faɗa?
Wasu cikin 'yan matan sun samu tallafin karatu har ƙasar Amurka, inda watan Mayu na bara Lidiya Pogu ta samu digirin digirgir a fannin gudanar da ayyukan ɗan adam daga Jami'ar Kudu maso Gabashin ƙasar Amurka. Hakan ya zo ne bayan ta kammala digirin farko a fannin shari'a da kimiyyar siyasa. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka musanta labaran da ke bayyana cewa an zartar da hukuncin kisa kan wasu 'yan ƙasar mata da aka kama da miyagun ƙwayoyi a Saudi Arabia. Duk da yake dai ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ta tabbatar da labarin kama su, wato kama wasu 'yan ƙasar a Saudiya din bisa tuhumar su da safarar miyagun ƙwayoyin. To amma ta ce kawo yanzu ba a ma kai ga yanke musu hukunci ba, ballantana a san makomarsu. Daga Yamai ga rahoton wakilinmu Sule Mumuni Barma.
Ta hanyar wata rubutacciyar sanarwa ne ofishin ministan harkokin wajen Nijar ya yi ƙarin haske dangane da labarin kama wasu 'yan ƙasar mata ɗauke da haramtattun abubuwa a ƙasar Saudiya. Sanarwar ta tabbatar da cafke waɗannan mutane, amma kuma har zuwa wannan lokaci ba a yanke musu hukunci ba. Sabanin yadda wasu majiyoyi ke cewa a wannan Juma'a 23 ga watan Ramadan na shekarar 1444 bayan hijira za a cire musu kai dangance da tsarin shari'ar musuluncin da ake zartarwa a Saudiya. Wannan batu da ke matuƙar ɗaukar hankula a 'yan kwanakin nan ya jawo martanin jama'a. Dr. Hassan Malam Gamkale masanin shari'ar Islama ne.
Kwayoyi hukuncin kisa gare su. Saudiya kuma tana gaugawan hukuncin kisa wani lokaci bisa ga waɗansu dalilai na irin na siyasa waɗanda duk wanda ya karatu ya san da akwai haka nan. Misali, tana ganin akwai waɗanda aka wa jinkiri, akwai kuma waɗanda ake sauran ayi. Masu yin wannan abubuwa, muna fatan gwamnati ta tsaye ya taka musu birki kada sunan ƙasa ya lalace, kuma su ma Allah ya shirya da su.
Sanarwar gwamnatin ta Nijar, wacce bata fayyace yawan mutanen da Saudiyar ta kama ba, bata kuma yi bayani kan girma ko yawan abin da suka shiga ƙasa mai tsarki da shi ba, ta ƙara da cewa waɗanda abin ya ritsa da su na samun ziyara akai-akai a inda suke tsare a birnin Madina daga jami'an ofishin ƙaramin jakadancin ƙasar a Jidda da ma dangin su. To sai dai ya ga mace Muhammadu na ƙungiyar Itan na cewa sanarwar gwamnatin ta rago.
Na ɗaya, me an ka kama su da shi, nauyin shi yaya an kai? Saboda mu da annan na Niger, kamun a ce an yi hukunci ko an yi shari'a, mu san da wani irin hukunci ne. Gaskiya ne abin da sun ka yi bai da kyau, amma mu jam tsintsiya madarmin ɗai don saboda mu kare 'yan ƙasanmu wanda wanga mugun abu ya samu.
Wasu 'yan ƙasa na fatan ganin mahukuntan Nijar sun bi hanyoyin diflomasiya don ceto waɗannan mata daga barazanar hukuncin kisa da suke fuskanta. Jami'in fafutuka Hamidu Sudifodi na da irin wannan ra'ayi.
Dole yanzu gwamnatin Nijar ne ya kamata ta ci gaba da tattaunawa da su Arabi Saudiya don a gani ya ne za a samu mafita a cikin wannan abun mai rudani.
A tsakiyar makon nan ne labarin kama wasu 'yan Nijar mata a Saudi Arabia ɗauke da miyagun ƙwayoyi ya karaɗe kafafen sada zumunta, har ma wasu na ambatar sunaye da yaɗa hotunan mata tare da ba da tabbacin cewa hukumomin ƙasa mai tsarki sun yanke hukuncin fille musu kai a wannan Juma'a 14 ga watan Afrilun 2023, kafin a waye gari da sanarwar ma'aikatar harkokin wajen Nijar da ta karyatar da wannan abin da a halin yanzu za a kira kar da kanzon kurege. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Sule Mumuni Barma daga Yamai. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar ɗin kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Suka ji a farkon shirin. Tun bayan da gwamnatin Amurka ta kaddamar da wani shiri a watan Afrilun bara wanda ake kira Uniting for Ukraine, wato haɗa kai don tallafa Ukraine wacce Rasha ta mamaya da yaƙi.
Sama da 'yan ƙasar ta Ukraine 113,000 ne suka yi ƙaura zuwa Amurka, a cewar ma'aikatar tsaron cikin gida ta Homeland Security. Maria Goncharova da 'ya'yanta maza biyu sun samu mafaka ne a ƙaramar hukumar Alexandria da ke jihar Virginia. Gidan da suke ciki shine na farko da suka fara zama wanda gwamnatin Amurka ta sama musu. A cewar Goncharova, koyon harshen Ingilishi ya taimaka wa rayuwarta ta yau da kullum a Amurka. Kuma duk da cewa ta baro mijinta a can Ukraine, sannan a hankali tana samun natsuwa a nan.
Документы, все эти social надо делать, детей в школу, то есть, ну, все это
I had to deal with paperwork, receive
Ta ce da muka iso
тянулось пару
the social security
Amurka an yi mana takardu da dama, an sama mana lambar ɗan ƙasa ta musamman.
месяцев, но была очень вот для меня это было плохо, для меня было тяжело. Прям вот такое ощущение было, вот,
Na saka yara a makaranta, duk mun yi hakan ne cikin 'yan watannin da suka gabata.
так тяжело.
Amma yanzu abubuwa sun fara daidaituwa.
И
Muna sabawa a hankali har yara na ma sun fara zuwa makaranta.
прошло 2 месяца, вроде уже ты так адаптируешься.
To duk da cewa ita da ahalinta sun fara sabawa da zaman Amurka, Goncharova ta ce suna matuƙar kewar ƙasarsu ta Ukraine. Goncharova, wacce ƙwararriya ce a fannin aikin tausar jiki, da yayanta suna zaune ne a birnin Nova Kakhovka da ke yankin Kherson a Ukraine kafin Rasha ta mamaye ƙasarsu da yaƙi. Mark mai shekaru 7 na ɗaya daga cikin 'ya'yan nata, ya kuma ce ba zai manta da ranar da yaƙin na Ukraine ya ɓarke ba.
Я в Украине, мне было классно, но
Mark ya ce mun kasance cikin farin ciki a lokacin da muke Ukraine, amma kawai sai muka ji yaƙi ya ɓarke. Mahaifina da mahaifiyata ne suka tashe ni ina bacci, ni ban ji komai ba. Da na tashi sai na ga an shirya akwatuna. Na ɗauka za mu je wani wuri ne, amma sai mahaifiyata ta ce min yaƙi aka fara.
Я спала, когда проснулся, я видел в свете чемодан.
Stephen mai shekaru 13 shine ɗan Goncharova na farko, shi ma ya ce ba zai manta da wannan rana da yaƙin ya ɓarke ba.
Вставай, вставай, мы едем. И я честно подумал, что такое.
Stephen ya ce kwatsam sai na ji mahaifiyata tana ta ihu, "Ku tashi, ku tashi." Na ɗauka za mu tafiya ne. Na kuma ɗauka tafiya ce ta albishir, amma sai na fahimci cewa yaƙi ake yi.
Оказалось, что нет, да, что война.
Har zuwa wannan rana mai kamar ta yau, Goncharova ba ta samu lasisinta na buɗe shagon yin tausa ba. Halin da ake ciki, mijinta na can a ƙasar ta Ukraine yana aikin tuƙin babban mota, yana kuma aiko musu da kuɗaɗe kamar yadda ta ce. A cewarta ba ta da niyyar komawa Ukraine ko da yaƙin ya tsaya, amma babban burinta shine ta ga ƙasarta ta yi galaba a wannan yaƙi don ta samu haɗuwa da mijinta su kuma sake buɗe sabon rayuwa a nan Amurka. Kafin mu karkare shirin, ga wannan.
Da ƙarancin lokaci za mu je ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Kasar China ba za ta saida wa Ukraine ko Rasha makamai ba, a cewar ministan harkokin wajen ƙasar a yau Juma'a, a lokacin da yake mai da martani kan damuwar ƙasashen yammaci akan cewa ta yiwu Beijing ta ba Rasha taimakon soja. China dai ta sha faɗin cewa ba ta da ɓangare a yaƙin da ake yi a Ukraine, yayin da take goyon bayan Rasha a siyasance da kuma ta fannin tattalin arziki, a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka sanya takunkumin karya tattalin arziki a kan Rasha tare da neman mai da ƙasar saniyar ware saboda mamayar makwabciyarta. Shugaban Amurka Joe Biden na ci gaba da ziyararsa a Jamhuriyar Ireland a yau Juma'a, inda zai kammala ziyarar da jawabi a Ballina, garin kakanninsa da ke gabar tekun yammacin Ireland. Amma da farko ya tashi zuwa Dublin da safiyar yau Juma'a, inda ya isa garin Knock da ke karamar hukumar Mayo, inda zai zagaya wurin ibadar Our Lady of Knock. Kuma daga baya zai ziyarci cibiyar kula da marasa lafiya da ake kira Mayo Roscommon Hospice. A yau Juma'a Koriya ta Arewa ta faɗi cewa ta gwada wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango da ake kira ICBM a taƙaice, wanda ke amfani da wani nau'in mai. Ikirarin da idan ya tabbata, zai bai wa Pyongyang damar harba makami mai linzami da zai kawo Amurka a cikin sauri ba tare da an gan shi ba. Kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewa na KCNA ya ce shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya sa ido a lokacin da aka harba makamin mai linzami na Hwasong 18 a jiya Alhamis. Kim ya nuna matuƙar gamsuwa da nasarar gwajin, a cewar KCNA. Kamfanin ya kara da cewa a yanzu makiyan ƙasar za su samu kansu cikin damuwa da fargaba.